Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi zance cewa gwamna Uba Sani ce ya shirya kai masa hari a taron 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana mamaki akan yadda aka kai wa taron su hari a jihar Kaduna. A ranar Asabar 30 ga watan Agusta na 2025 ne wasu 'yan daba suka kai hari inda aka tarwasa taron jam'iyyun adawa a jihar, lamarin da ya hassada fargaba. A wani bidiyo da Arewa Update ta wallafa a shafinta na Facebook, El Rufa'i ya zargi gwamna Uba Sani da hannu a harin. Wasu daga cikin hotuna da bidiyon bayan harin sun nuna yadda jama'a da dama suka jikkata yayin da aka ga wasu motoci da duwatsu ya huda glass ɗinsu. A cewarsa, gwamnatinsa ba za ta taɓa hana kowane taro a Kaduna ba, ballantana ta take hakkin jama'a. El Rufa'i ya ce ba mu taɓa kiran otel mun ce kada mu bari. Wasu jihohi ma in ana so a yi taro tare a ƙasa, Kaduna ake zuwa a yi, domin mu ba mu damu da yadda domin mu ba ma yadda aka taɓa hakkin kowa. Ya kara da cewa abin takaici shine yaro na Uba Sani, wadda kullum yana bi na kururu kururu, kamar ya fahimci wannan akidodi na kare hakkin al'umma da a kawo ci gaba da al'umma, shine yake jagorantar irin wannan. Rahotanni sun tabbatar da cewa lamarin ya bar 'yan adawa da dama cikin rauni tare da an lalata motoci da suka iso wajen taron. El Rufai ya bayyana takaici da zargin cewa gwamna Uba Sani na da hannu cikin lamarin, yana mai nuni cewa hakan ya saba koyarwarsa lokacin da yake mulki. Tsohon gwamnan ya yi alkawarin cewa za a kawo ƙarshen gwamnatin APC a jihar Kaduna a zaɓe mai zuwa. A cewarsa, za a yi zaɓe, za a binne su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.